Ba a sa guda a gwamna ya iso. Gamji ne jirgin Nuhu mun gani. Dauda zaɓin Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana ogan zubar ruwa.
Tun lokacin da Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya karɓi ragamar jagorancin jihar, ya tarar da ma'aikata a cikin halin la'ila ha'ula'i, inda sun share watanni 3 babu albashi, yayin da 'yan fensho ke zaman jiran gawan shanu da rashin sanin makama na karɓar haƙoƙansu na kammala aiki. Gwamnan ya fito da wasu sabbin tsare-tsare na inganta walwala da kuma jin daɗin ma'aikata ta hanyar gyara wuraren aiki da kuma samar da albashi kan kari a kowane wata. Gwamnan ya fito da wani tsari na ba da garaɓasa ta ƙarshen kowace shekara ga dukkan ma'aikata. Ɗoriya ga hakan, gwamnan bai yi ƙasa a gwiwa ba na ɗaga likafar ma'aikata daga mafi ƙarancin albashi na naira 7,000 zuwa 30,000, daga bisani ya kai su naira 70,000 ga kowane ma'aikaci a matsayin mafi ƙarancin albashi. Hakan ya sa ma'aikatan jihar Zamfara ke ci gaba da san barka ga jagorancin Gwamna Dauda Lawal. Ko a wannan shekara ma'aikata sun amfana da garaɓasa da kuma kyautar da gwamnan ke bayarwa ƙarshen shekara. Shin ko wane tasiri waɗannan kuɗaɗe suke yi ga rayuwar ma'aikatan jihar Zamfara?
Sunana Abubakar Umar Gusau from Zamfara State Local Government Service Commission.
A duk kowace shekara gwamna yakan ba da kyauta ta waɗansu kuɗaɗe ga ma'aikatan jihar Zamfara. A wannan shekara ma hakan ta faru. Ya kuke ji da wannan tallafi da yake bayarwa ƙashin kanshi?
Alhamdulillah, wannan tallafi yana da amfani kuma yana da daɗi. Abu ne wanda ba a sare ba. Gwamnatocin da suka wuce gaba ɗaya mun sani babu gwamnati da ta taɓa ba da wannan bonus sai gwamnatin wannan mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal. Shi ya arzuta mu da wannan bonus, kuma tun lokacin da ya fara har yanzu duka shekara ta ƙare yana yi. So alhamdulillah, muna jin daɗi kuma muna murna a kai 100% insha Allah. An san 6,500, mai girma gwamna ya kai su 30,000. Ana nan ana nan, mai girma gwamna ya kai su har 70,000. Barka duk wani ma'aikaci na ƙaramar hukuma dole ne ya bi mai girma Dr. Dauda Lawal saboda wannan ƙarin albashi da ya mishi na jin, kuma ya ji daɗi, matansu sun ji daɗi, iyalan sun ji daɗi. So alhamdulillahi, Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairinsa.
Sunana Bashir Dan Malle, SPO Kaura Namoda Local Government. Alhamdulillah, alhamdulillah. Zuwan mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, alhaƙiƙanin gaskiya duka ma'aikaci tun daga na jiha har ƙaramar hukuma idan bai ce alhamdulillah to za a bar shi da azabar Allah. Domin dai tashin farko ma'aikaci ya koma ba kowa ba, ba kowan kowa ba. Amma yanzu alhamdulillah, in kai da kanka kaga ma'aikaci ka san ya canza. Sannan mu nan da ka ta'amali da wa'anda na yi ritaya da na rasu, to mu kanmu ladar da za mu samu ba kaɗan ba ce. Domin dai wani gida ya mutu mutus, wani gida ya mutu mutus, amma shigowar mai girma gwamna an ka zo mun ka ɗora kawo mutane ana gyarawa masu daga audit har zuwa pension, kuma an haka duka sai da an ka biya. Yanzu kuma gashi nan an dosa. To don haka alhamdulillah, alhamdulillah.
Duk shekara yakan ba da waɗansu kuɗi da ake ce bonus, wanda kamin shi ba a ba da waɗannan kuɗi. Ka samu naka na wannan shekara?
Alhamdulillah, masha Allah, na sami nawa. Kuma ai ka san duk sadda kaka abu na alheri ko ƙarami hake, to babban ka ma sai yayi koyi da kai. Mun ji cewa ita ma gwamnatin tarayya abin da ba a saba ba, ita ma ta yi koyi da wannan, don wasu sun samu, mu mun samu hakikan. Kuma Allah ka saka mai da alheri, Allah shi mashi kariya ya muna kariya baki.
Su ma ma'aikatan da suka age aiki, wato 'yan fensho, sun bayyana tasirin da kuɗaɗen suke da su ga rayuwarsu tare da jinjina ga Gwamna Dauda Lawal.
Wallahi ba ma garaɓasa mu 'yan fensho muka ɗaukar ta ba, mu tallafi. Domin in ka ji garaɓasa wani abu ne na daban wanda kilan irin abun da aka ci a tsintuwa cikin suɗi. To wagga tallafi ce, domin ɗan fensho shi ka buƙatar tallafi ga halin da ake ciki yanzu. Domin mutumin da ya shekaru 35, yana da shekara 30, yana da shekara 65, duk sanda ka bashi wani abu tallafi ne kai mai, kuma zai ji daɗin wannan tallafi ɗin. Saboda haka mu farin cikin mu ma dai Ba a san iyaka te ba game da tallafin da mai girma gwamnan jihar Zamfara ya yi na bonus, kamar yadda ya saba duk shekara cikin yawa Ubangiji sai ya tallafa ma ma'aikatan da na aji aiki, sai ya tallafa ma ma'aikatan da ka aiki. Kaga mu ba ƙaramin jin daɗi ne muke yi ba na.
Gwamna a bisa gaskiya taka rawa gani bisa ga taimakawa da suka gajiyayyu 'yan fensho, kuma Allah ya saka mai da alheri. Ba mu taɓa gwamnatin da ta kula da pensioners irin wannan gwamnati ba. Ya yi abin da ya kamata shugaba shi yi, ba ma'aikatan da ka aiki ba, har su waɗanda sun ka aiki ya tallafa musu.
Wannan
Sunana Idris Galadima Zurmi. To, alhamdulillahi, alhamdulillahi. A ala ayyu halin muna jin daɗin abin da gwamna ke yi na bamu wannan bonus. Kamar yadda mai gidana ya ce, ai ba bonus ba ne, taimaka mana aka yi mu da ya zama mun riga mun gaji, ba mai ruga mu kama kwano mu tsire.
Ana Muhammadu Aliyu Mai Saje, kuma inda nake zaune hayan Malam Ibrahim Mai Wa'azi nake zaune a nan cikin garin Gusau.
Shekara ta uku annan kowace shekara gwamna ya ƙirƙiro da wani abu da ake ce ma NDA bonus, wanda yake ba da tallafi ga ma'aikata da suka ritaya. A naka sun shigo na wannan shekara?
A sun shigo.
To ya kaji da shi?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ai ya kaɗan mai albarka an ce. Duk abin da ka samu in Allah mai albarka to shi a daidai. Allah saka masa da alheri abin da yake.
Sunana Sani Muhammad Ƙaura. Yanzu haka ina nan a NUP, kuma muna tare da dattibai iri-iri waɗanda sun zo sun ga cewa shin wai waɗanga kuɗi da anka ba su menene, koko ƙarin fanshon nan da aka ce za a yi. To sai kasance an ka ce musu a wanga abun da an ka saba baku ne yanzu shekara 3 wannan ana baku shi. Ga su nan yanzu haka suna nan suna ta murna. Ga su nan kwance da za ka duba wasu ma sun yi kwana saboda jin daɗi. Ina fata alheri ga wannan gwamna, kuma insha Allah muna kyautata zaton ya koma, kuma ba ma ya koma ba, muna son ya wuce har wurin kujerar shugaban ƙasa.
Shin kowane tasiri waɗannan kuɗaɗe suke da su ga 'yan kasuwa da ke jihar Zamfara? Waɗansu 'yan kasuwa sun mana bayani.
Mustapha Adamu Zawiya.
A matsayinka na ɗan kasuwa, an kawo ƙarshen shekara, ko in ce a wannan wata an biya ma'aikata albashi a satin da ya gabata, kuma sai gashi an ba su waɗansu kuɗaɗe na NDA bonus wanda gwamna ke bayarwa a kowace shekara. Wani tasiri kake ganin waɗannan kuɗaɗe sun yi ga cinikayya da kuke yi a wannan wata?
Ni gaskiya alhamdulillah, mai girma gwamna ya yi iya ƙoƙarin shi ga ma'aikatan shi. So ya yi albashi cikin lokaci, wata ma bai kai ba. Mutane su samu kuɗi, kuma ga canji, an zo an sassai kaya iya gwargwado. Don wanda yake da lura ko buƙata ya samu alkhairi, ya zo ya yi sayayya. Sannan wanga bonus ɗin da ya bayar mai girma gwamna shi ma ya yi tasiri. Wanda yake da lura can da kila kana iya sayan kwanon shinkafa biyu ko uku ko ƙwara ɗaya, ka samu bonus kila to kana iya zuwa ka sayi huɗu ko uku domin ka kai gidanka. Gaskiya mai girma gwamna ya yi ƙoƙari, Allah ya saka mashi.
Matsayin ku na 'yan kasuwa, me ya fata ku gare shi?
Gaskiya muna mashi fatan alkhairi, ko muna mashi fatan Allah shi tabbatar mai da ɗorewa tenuwa ta biyu, kuma Allah gare ya juya mai alkhairan da ya ɗoro ma jama'a, Allah ya tabbatar mai da alkhairan da ya ɗoro ma jama'a, ya cika mashi burin shi na alkhairi. Muna
Sunana Abdurrab Abdullahi ɗan takarda, bakin kwata Gusau. Mun ga canji ga kasuwanci mu gaskiya sosai. Mun ga tasirin gada ya yi na ba da albashi da abubuwan da ma'aikata na samu gaskiya yanzu akalla yanzu aka ga nama kusa karewa. Wanda ya ɗauko ƙafa uku, ƙafa huɗu, yanzu sura kila la rage kila kuma yanzu wani za a yanke maciya. Kaga mun ji tasiri wurin ma'aikata na yaya naman ga. Gaskiya muna godiya sosai, Allah ya ƙara mai lahiya kuma ya sa mulki ne albarka, muna godiya sosai. Saboda inda an ka taimaki ma'aikata an taimaki ɗan kasuwa, kuma taimakon ɗan ma'aikaci shine taimakon ɗan kasuwa. Gaskiya mun ji daɗin haka sosai. Mu muna ganin jihar Zamfara mu taɓa gwamnati irin wa gwamna ba. Mu ba wai a zo a bamu kuɗi bane shine mu ga aiki a ƙasa wanda annan mu da ɗayan mu duk za su amfana. Allah ya sa ya ƙara tenuwa ta ya ƙara wata tenuwa lami lahiya. Muna ba da saƙo da ma'aikata su kuma su kyautata adalci. Wanda ya san ya ɗibi kayan jama'a kuɗin gada ya samu ya je ya gansu ya sallame su.
Masa.
Mun ga canji saboda mun ƙara samun kwastomomi da da aka sai yanzu ana sai gaskiya sosai, saboda har mun ma ƙara da bisa ga yadda muka yi. Sai Allah ƙara riƙe masu kuma ya ƙara maimaita masu kuma ya bashi ikon kulawa da mu. Mun gode sosai da sosai. Matoci da yawa domin a tallafa mana karatu, mu ci gaba da karatun mu, a dinga ɗaukar mu, saboda yanzu mun ƙara secondary school, ya kamata a ce mun shiga gaba muna makaranta ta gaba, amma saboda babu ƙarfi sana'a da kasuwanci ɗaya muka yi.
Sunana Ismail Ismail, sana'ar niƙa, sabuwar kasuwa, 'yan kayan miya. Wallahi gaskiya mun ga canji. Sakamakon wani lokaci in Kirsimetin ta zo ma aikin sai ya tsaya, amma alhamdulillah wannan karo mun samu aiki bakin gwargwado, alhamdulillah.
Saboda gwamna ya ba ma'aikata kuɗi.
Alhamdulillah, gaskiya
sun zo sun yi tsaya suna niƙa.
Alhamdulillah.
Wace
Ne Lawali Isa Osamu mai albasa, sabuwar kasuwa. Ƙwarai ga gaske wallahi ƙwarai. Don waɗanda ke shigowa a cikin kashi uku. To yanzu an yi double ɗin kusan kashi shida waɗanda ke shigowa suna saye gare mu. Saboda muna jin daɗin irin waɗannan abubuwa da gwamna yake yi domin mu 'yan kasuwa muna ƙara samun haske dangane da waɗannan abubuwa. Alhamdulillahi.
Ta ɓangaren fata, wata fata kuke yi ga shi gwamna?
To muna fatan alheri dai, Allah subhanahu wata'ala dukkan buƙatun da yake nema dai wanda yake na ci gaban jiha da ya riƙe su, to Allah shi biya mai da buƙatu na alheri. Abin da a fatan mu kenan. Don dai an raya jihar nan ƙwarai da gaske. Kuma mu kanmu 'yan kasuwa dai muna ganin canji yana shigowa sosai da sosai, alhamdulillah.
Iye gwamna mun yaba ka mana ayyuka na alfarma. Zamfarawa Dauda sai godiya muke yi ma.
Mai ƙoƙari sadaukin gwamnan mu mai mutunta. Sai godiya muka yi mu samun ka ya wadata. Abin da duk ya kai in ya gan mu zai mutunta. Wannan mu malami ya san martabar talaka. Jan zaki mai kashi guda daga nan gwamna kaga mai ƙarfi. Ba shi gwamna Dauda kun san akwai zubin ƙarfi.
Ko menene silar da ya kai gwamna akan samun wannan nasara a ɓangaren ma'aikata a jihar Zamfara? Malam Mustapha Jafar Kaura, mataimaki na musamman ga gwamnan akan kafafen yaɗa labarai, ya yi ƙarin haske a wata zantawa da muka da shi a kwanan baya.
So don haka gwamna Dr. Dauda Lawal da ya zo ya samu jihar nan da baibayi, tauye, tarnaƙi cikin abubuwa, ba albashi, babu pension, ba komi a lalace ya same shi. Tattare da haka gwamna Dr. Dauda Lawal bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ga da cewa abin da ya fi kawai to ya mai da hankali wurin biyan waɗannan buƙatu na ƙudurorin nasa guda shida. To gaskiyar magana, waƙa guda ba ta kwanan zane. Idan an ka ce ainihin ɗan federal allocation ɗin da ke zo ma jiha da maybe internally generated revenue ɗin da ake samu a jiha lokacin da ya zo, internal generated revenue ɗin ma bai kai ko miliyan 100 ba. To in ka diba, an yi watanni 3 ba albashi, an yi wata shekara 13 babu pension, ba gratuity, an yi shekaru 5 ko 6 babu kuɗaɗen makarantar ɗiya, su kansu ma'aikatan gwamnati suna bin bashin watannin albashi, ga lalurori nan, ga buƙatu nan iri-iri. To in ka dibi wanda ya samu jihar Zamfara da bashi bai isko ko kwabo ba, kuma irin gwamna Dr. Dauda Lawal wanda ya san duniya, duniya ta san shi, a ce ya waye gari ya taho ya yi zurum, ya yi zaune ba cas ba as kamar yadda an ka saba, irin na yadda aka jiran ɗai a samu federal allocation wata ya ƙare a yi ta dire kowa bisa gare shi, ainihin ana ta ƙurshe uwar ɓera irin da aka saba na gwamnatin ɗaya ɗaurarra da ya gabata. Gwamna Dr. Dauda Lawal ba zai yi haka ba. Shi yasa ka ga ba kuma gwamna Dr. Dauda Lawal duk sadda zai fita ya bar gari, zai fita ne bisa wani ƙuduri, ko an gayyace shi ko kuma shi ya gayyata. So bisa ga waɗannan abubuwa haka ya samu kanshi, don haka ya yarda da ainihin ya je ya nemo ma jihar Zamfara kashe-kashen tallafofi iri-iri, wanda iskan da ke bugawa yanzu, Malam Mas'ud, a sanadiyya da waɗannan tafiye-tafiye waɗanda ke fecin ma jihar Zamfara ainihin manya-manyan kuɗaɗe waɗanda ake waɗannan gudanar da waɗannan ayyuka na sai ma dika ture wanda hankali baya ɗauka. To ire-iren su ne shi yasa kaga jihar Zamfara yanzu ta tsayu da kafafunta, kuma yanzu tana competing da ainihin sauran jihohi waɗanda aka yi ta da su kamar.
Dauda zaɓin Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana ogan zubar ruwa. Ya malikal mulki Allah.
Ƙarshen rahoton kenan, Mas'ud Ibrahim Bungudu.
Zaki mai kamar maza, kuma cikar tafki sai da kainuwa. Dauda zaɓin Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana.
Zuba ruwa gwamna,